Assalamu alaikum, barkamu da fatan kuna lafiya. Ajin mu ne aji ne akan client delivery system, wato yanayin da za ku tura client hoto a zamanance ta yadda kawai shiga portals ɗinsu za su je su ta downloading. Abu na farko, na muku bayani akwai Google Drive, akwai Pixieset. Yau zan muku bayani akan Google Drive ne. Don haka abu na farko da za ku yi idan kuka buɗe browser, ku yi searching Drive da Google. Duk wanda yake da email address na Google yana da Drive ɗinsa, so ba ku sai kun sha wahala ba. Kana shiga, abu na farko da zaka shiga shine zaka ga kaman platform haka. Don haka sai ka danna new folder. Kana creating wannan folder, za mu sa mata suna S. Don haka da mun yi creating wannan folder S, za ku ga sun buɗe mana ita automatically. Naka da ka shiga ciki, za ga options kala kala, ko ka danna su kai ka inda aka ɗauko hotunan, ko kuma kai dragging and dropping. Na fi son ne dragging and dropping, shine inda zan zo in ɗau hoton da nake so in janyo shi kawai in ajiye shi a cikin wannan portal ɗin. Kafin ya gama processing, sai ka shiga nan wajen manage access a ɓangaren detail, sai ka cire wannan restriction ɗin, wato yanayin yadda duk wanda ka tura shi zai iya downloading, kamar yadda shi anyone with link. Da haka da ka copying wannan link ɗin, shikenan, sai ka je ka samu client ɗin da zaka tura wannan link ɗin, sai ka yi pasting mai. Kana tura mai, shikenan, shi da ka tura mai yana shiga, yana buɗewa, kun gani, zai kashi kai tsaye cikin folder, ta yadda in ya zo yana danna akan hoton zai samu ya download din sai sauke shi, shikenan. Wannan kenan. A aji na gaba zan muku bayani akan yadda za ku yi amfani da Pixieset. Don haka ku like, ku follow, ku share domin wasu masu gani su karu. Nagode sosai, sai ma da bidiyo na gaba.